Salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Na gajiya.
Sako aka maka daga UME International Shipping Company daga America.
Ni?
Eh.
Ai ba ni bane.
Ba kai ne Ahmad Alhaji Ahmad Ibrahim, number 227 Gambari Street ba?
Ai ni ne. Ni ne, sunana ne wannan.
To sakonka ne daga America, latti yayi, shi yasa aka kawo.
Kuma ni ba ni da wani mutum a America da zai aiko mu da wannan saƙon. Gaskiya.
Alhaji, wataƙila a cikin wayan da kuke kasuwanci ne da su, shine wani ya ji daɗin kasuwancin ku da shi ya turo maka sako.
To, amma na zama confused ne gaskiya.
Gashi dai ka duba, gashi dai ka duba. Bari in duba, bari in tabbatar maka da dan ga receipt ɗinka. Yawwa, masha Allah. Ba kai ne Alhaji Ahmad Ibrahim ba? Ni namban waya 08035900138 ba?
Ƙwarai ni ne.
To ya aka, Alhaji, muka samu lambar wayanka in ba kai ba, Alhaji? Wataƙila dai ka dai dan manta ne, da yake saƙon ya dan daɗe, an samu delay.
Ma yaro, abin da akwai ban mamaki a ciki.
Akwai kuɗin da zaka biya.
Nawa ne kuma?
Kuɗin delivery, Alhaji, ₦1,000 ne.
Ok. 1,000. Yawwa, to gashi.
A'a, ba ma karɓan cash, Alhaji, sai dai POS.
POS kuma?
Eh.
To me yasa ba za ku karɓi cash ba?
To ai Alhaji, idan mun karɓi cash, kamfani ba za ka tabbatarwa da kamfani mun.
To bari in baka, kai ka je ka biya mu.
Ai Alhaji, duk kamfani ba za ta bar mu biya kuɗi da wannan, sai ta ga kamar mu muka riƙe saƙon.
Ok, to no problem. Ina zuwa.
To shikenan.
A duniya.